Ko ba komai ya tabbata idan rubutaccen al'amari mai tafi na tafe da rayuwarsa, su ɗin ba za su kasance a gefensa. Za su kasance kai a gefensa. Don haka sai ma ya samu waje ya zauna yana mai tausayawa irin ihun da Nihad ɗin ke yi a ransa. Ya tabbata ba za a yi wa ihun nan daɗi ba. Ya tabbata wahala take ji ainun, kuma har ga Allah yana tausaya mata da yi mata fatan rabuwa da gudan jininsa lafiya. Maman da ya ta amsa ta kuma nufar ɗakin, hakan ya sa Mama Binta da kallo tana taɓa bakinta haɗi da kau da kanta a wajen. Ya shirya ƙarasa wajen da take zaune ya zauna haɗi da faɗin, "Hajiya, ana hutawa?" Mama ta ƙyale shi bata ce masa komai ba don a shaƙe take har wuyanta. Maman Iman ta ɗan jima kafin ta fito tana sauke ajiyar zuciya da nema yarinyar sauƙi a wajen Allah, duk da irin yadda suke abinsu sai addu'a kawai. Maman Iman, ki fa daina min kallon nan. Idan na koma ɗakin can wallahi ba za mu kwashe ta da daɗi da mutanen can ba, na faɗa miki. Mama ta faɗa tana cire kai da abin haushi. Hakan ya sa ya Sheik furta, "Subhanallah, anti yaya muka yi da ke ne a waya ne, kenan baki ɗauka ba?" Mama ta ce, "Ba zan ɗauka ba Sheik, na ce ba zan ɗauka ba." Tsabar tsagwaron rainin hankali da ke ɗawainiya da su baki ɗayansu har uwarsu, ni daga nan zan samu ganawa da uban yarinyar can. Idan na ga shi dattijon kirki ne na faɗa masa ya taka birki ya abin da yake faruwa. Idan kuma na ga kanwar ja ce, billahi lazi sai dai ta yi wanka a gidansu ta kuma yi zawarci a gidansu. Kaga na rantse da Allah na gaji haka. Idan babarta ta ci gaba da zuwar min gida za ta gane bambanci na da ita wajen ɗana. Iskancin banza, iskancin wofi. Ranar nan ne da bakinta don Sharif ya fita da Riyaf ta yi wa Malika baki. Na kaɗe maganar dakar yaran su riƙe a ransu, wai tana naƙuda ta kirayi mamanta. Ni ga banza a gefe ko to bari ka ji, ko kai ma za ka hana ni wannan karan, don na kula take-taken su kuma na shirya ba su na kula da take-taken su kuma na shirya ba su amsa. Shiru yana ta tattauna maganar a ransa da tunanin mafita. Minti 30 tsakani likita ta da sauri ta shiga ɗakin haihuwar. 'Yan mintuna tsakani aka fitar da su Maman Nihad da Naila kafin a rufe ƙofar bayan likitoci uku sun sake shiga. Gadan-gadan kan ɗa ne ya leƙo, hakan ya sa gaba ɗaya take so sai ta miƙe tana neman kashe abin cikin da kokawa da shaƙaƙƙiyar muryarta wata zuwa yanzu ba a jin ta sosai don ta ci kuka har ta gode wa Allah. Sai gurnani take kamar za ta shiɗe, da ƙyar da walalu suka samu suka ciro abin da yake cikinta. Kamar yadda ake yi bayan mace ta haihu kafin jini ke idasa sauka, akan ɗora mata jaririnta a saman cikinta. Hakan ce ta kasance ga Nihad, wacce gaba ɗaya ba wai a hayyacinta take ba don ta yi zuru-zuru aka ɗora mata bebin saman cikinta. A hankali ta ɗora dubanta a saman abin da ta haifa, sai dai bata idasa kallon bebin ba ta ƙwala wani irin ƙara. Duk da muryarta a shaƙe tana ƙoƙarin hankaɗe jaririn daga saman cikinta tana sake zaro ido. Da sauri daktan ta tare tana kallonta ta ce, "Haba madam, ki nutsu mana, ya haka kuma?" Muryarta a shaƙe ta nuna yarinyar tana faɗin, "Menene wannan? Me akan abin nan?" Likita ta kalli jaririyar da ta jikkata matuƙa ta miƙa nas ɗin tana faɗin, "Sista Halima, yarinyar nan fa ba ta da lafiya ainun, bai ma dace a tsaya nan da ita ba. Ku je a duba ta maza-maza." Sannan ta mai da dubanta kan Nihad da hannayenta biyu biyu saman kanta tana rizgar kuka ta zauna a hankali ta ce, "Haba madan, ba ki taɓa ganin halitta irin haka ba ne ko menene? Yarinyar nan da sauƙi ma, abun ba babba ba ne, kuma ta same shi ne sanadiyar irin matse-matsen da kika ringa yi. Kin ga har ruwa ta sha, wannan kumburin na kanta kuma ba wani abu ba ne, insha Allah yana rafewa sosai. Idan aka juri zuwa massage ana ganin likitan su na jarirai, za ta iya komawa kamar ma ba ta da shi. Ke da za ki farin ciki kin haihu, ki yi wa 'yarki addu'a Allah ya ba ta lafiya."
Ya ta jinjina ta ce, "Mace ce, mace na haifa kuma masakiya, wallahi ba 'yata ba ce, wallahi ba 'yata ba ce, an canza min abina, wallahi ba 'yata ba ce, wayyo na shiga uku, duka wannan wahalar ta ƙare a mace kuma masakiya, wayyo ba zan yarda ba, an haɗa baki da ku, an hana min rawar gaban hantsi, akan me ita matar ƙaninsa ta haifo masa namiji, ni matarsa na haifi mace." Sambatu irin na wadda ta zauce ne ta take yi kamar mai rashin kamun kai da ƙarancin tarbiyya. Ya masa katutu daga mahaifiyarsu har su ɗin yadda ba sa tauna magana kowace iri suke sauke ta a hakan ya faru da ita yau. Maimakon ta yi tawassali ga wanda ya bata ta kuma nema wa yarinyar lafiya, duba da dama iri irin baba ba ma irin babban kan nan ba ne, kawai dai yanayinsa ne ba normal ba, kuma yana daidaituwa idan har ya samu kulawar da ta dace. Sai kawai ta ringa abu irin na mara hankali, tana so sai ta miƙe irin kwancen da aka yi mata da jinin da ke zuba guda-guda ya idasa zuba, ga likita a gefe za ta murje mata shi. Sai kawai ta nemi kawo musu cikas, hakan ya sa dakto ta haɗa mata da allurar bacci mai ƙarfin gaske ta maka mata tare da harhaɗa kayan aikinta ta shiga yi mata dukkan aikin da ya dace don mijinta banda bauɗaɗɗen don mijinta take ba daban bauɗaɗɗen halinta ba. Ta riga kuma ta ajiye ta a matsayin wacce ba ta da hankali, hakan ya sa ta manta da shirmanta ta ci gaba da aikinta yadda ya dace. Bayan awanni kusan 5 suna zaune ne gaba ɗayansu a ɗakin da aka kai Nihad, wacce har yanzu baccin ba wai sakin ta yi ba, kuma a cikin sa idan ta motsa takan saki alamu na kuka kafin ta koma inda mahaifiyarta ke gefenta tana tausarta. Takardar da ta gama rubuta komai ta miƙa masa bayan ta ɗan rusuna ta ce, "Sa, wannan ita ce takardar da ke ɗauke da bayanan magungunan nata. Duka mun kawo waɗanda mace mai shayarwa za ta sha ba tare da jaririn ya musu wata illa ba. Sannan kamar yadda na maka bayani akan yarinyar, idan har an kula da yadda muka ba da bayani, insha Allah za a same ta yadda kowane jariri yake lafiya ƙalau. Domin ko matsalar shan ruwan da ta yi ba sosai ba ne, sun fitar da shi kamar tana wajensu, sun ce nan da awa 2 za su sake ta da mahaifiyarta." Bayan likitan jariran ya yi dogon bayani akan kula da yarinyar. Ita kuma madan na rubuta dukkan abin da ya dace na raɗaɗi da kuma na matsalar ciwon wuya da jiki da za ta fuskanta. Ba lallai ne su yi mata ras yadda ya dace ba, amma za ta ji daɗinsu sosai insha Allah. Sharif ya sauke ajiyar zuciya yana miƙa mama takardar, ita kuma tana duba ta miƙa maman Nihad da ke jira dama ta amshe kuwa tana dubawa. Maman Nihad ta ce, "Likita, masakantar kan nata kin tabbata zai warke kuwa?" Likita ta dube ta, haka ma su mama da ya Sheik gaba ɗaya. Za ta yi magana Sharif ya dube ta a tsanake ya ce, "An gode dakta, Allah ya saka da alkhairi." Dakta ta amsa da murmushi ta juya tana barin ɗakin gaba ɗaya, kanta cike da mamakin ahalin matar yallaɓai. Daga nan ɗakin da Rehab take ta shiga, murmushi ne ya subuce mata tarar da su da ta yi sun shirya abinsu suna ‘yar hira. Don haka ta ɗan murmushinta ta yi da su shiga tana faɗin, "A matar oga, yaya haka, kar da gida kike so ne?" Duk da Rehab ta ji abin bambara kwai sai ta sadda kai tana murmushi ba ta ce komai ba. Sai ummansu ta ce, "To likita, me ya rage? Ta ci abinci ta yi sallah ta ce mu tafi." Na ce a'a, mu tsaya a sallame mu tukunna, kar mu bar tarihi. Likitar ma ta yi ‘yar dariya tana ƙarasawa da abubuwan aunawa ta shiga auna Rehab. Sai da ta gama ta ce, "A rage tunani, yanzu hawan jini ba ga yaro ba ba ga babba ba, balle ke da baki shekara da haihuwa ba.
Idan har kika matsa kanki da tunani akan komai zai iya miki illa. Ko menene ki kasance mai fawwala wa Allah, kin ji? Riyab ta gyaɗa kai kanta a sadde da ita har aka gama aka ba su tabbacin suna iya tafiya. A lokacin da suka fito daga ɗakin, baƙar abayar ta ce a jikinta sai ɗan kwalin abayar kawai, wanda shi ma ba wani naɗawa ta masa irin ruf ɗin nan ba. Kuma a lokacin da suka fito ɗin, Sharif da mahaifin Nihat da Yashek ne ke zantawa a gefe guda, kuma shi Yashek da abban Nihat ɗin sun ba su bayani. Sharif kuwa shi yake kallon ɓangaren su da suka fito. Hakan ya sa a lokacin da Umma ke ƙoƙarin buga lambar mama, ita kuma ta tsaya a ɗan gefenta tana kallon ɗaiɗaikun mutanen da ke kai kawo da kuma irin daɗaɗɗen ƙamshin turaren da baya katsewa a asibitin da irin tsaftar wajen, domin fari ne kal har kamar ka zauna a haka ba tare da ka shimfiɗa komai ba. Mahaifin Nihat da mamaki yana kallon Sharif ya ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu dama ita uwar yaran can abin da take aikata a gidanku kenan. Gaskiya Alhaji, gaskiya ku ɗin masu mutunci ne, masu daraja ne, kuma na ƙara ganin haƙuri da girman ku a idanuwana. Don Allah ka bani dama na roƙi afuwar mahaifiyarka. Tabbas ita ɗin mai kawar da kai ce a kan komai. Kuma wallahi ka ji na rantse maka, da a ce ba a ɗora igiyar auren matar marigayi a wuyanka ba, da sai na samo maka mace da kaina na nemi alfarmar ka aminta na aura maka ita. Nihat ta wulaƙanta ni, ta tozarta ni, haka ma mahaifiyarta ta sake nuna hali irin na ƙaranta da rashin jin tsoron Allah a tattare da ita. Naila kuma idan yau ban ɗaura mata aure ba, Allah ya sa sai na zo tsallaka siraki na wuce na faɗa wuta. Dole ne mata aure." Ya shirya shiga sallallami a sanyaye ya ce, "Haba malam, da wannan rantsuwa ka duba fa ka ga dare ya yi, da wa za ka aura mata auren ne? Ka yi haƙuri, so muke mu fahimci juna ta yadda za a yi wa tufkar hanci mai kyau yadda kowa zai amfana. Ka yi haƙuri, ka san wani lokaci mata na da tasu matsalar. Yanzu haka ita antince na kula ta fara gajiya da wannan, ita ma ta yi gaggawar gitta rantsuwa a kan idan ba wani dalili ba ta soke kai kawun mahaifiyar yarinyar gudun kar a zo ana abu da ba na mutunci ba. Na tarba abin da gaggawa in yi wa tufkar hanci." Malam ya sauke ajiyar zuciya yana girgiza kansa cike da matsanancin mamaki ya kuma cewa, "Subhanallah, wato ya shek abin da yake faruwa ka gane ba da wasa ba ne da aka ce ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa ta gari. Duk wanda ya yi wasa da hakan sai ya ga ikon Allah a ƙwaryarsa. Ya shek, tarowa nake, nasihar nake, fashin nawa nake ta nunawa, amma matar nan da zarar ta ga bayan idona abin da take kwaɓawa ko kare ba zai iya ci kansa tsaye ba. Ya shek, kaga a yau daga nan zan je na bayar da Naila aure wa direban gidan da yake jan su kafin auren ita Nihat ɗin. Ya ɗauke ta su tafi, Allah ya ba su zaman lafiya. Sannan ita uwar za ta zaɓa ne ko aurenta ko gantali. Idan kuma taƙamar tata na ‘yarta na auren mai kuɗi zai saka ta yi masa da rashin hankali irin nata ta yi wasa da ni, sai mu zuba mu gani. Zan je Sheikh, zan tafi da ita, ku yi haƙuri, Nihat ta gidan ku ce. Idan zamanta ya ɗore alhamdulillah, idan har bai ɗore ba ba ni da ja, domin wallahi ni ne da wahala na iya zama da mace kamar da ba wacce ba. Ba zan iya zama da macen da bata san darajar kanta ba, balle ta san nawa darajar. Shi dai Sharif gaba ɗaya ita ya zuba wa ido. Sau biyu fa jama'a, sau biyu fa jama'a, sau biyu suna yin ido huɗu da Umman Jiniyo yana mata alamu da kausasa idanuwansa don ya ganar da ita ta warware abin da yake kanta, ta rufe don baya son wuyanta a waje. Amma sai ya kula sai maman jariri ta kalle shi da kyau sai ta cire kanta.
Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon mahaifin Nihad da ya kama hannunsa ya ce, Alhaji Ibrahim, ka ga yanzu yanzu zan je na sanar wacce mara mutuncin maganar auren nan da kaina. Ya shak ne gaggawar faɗin, a'a malam, ina ga yanzu a halin da take ciki idan aka yi haka za a saka ta a halin damuwa. Ka san mata fa da kulafucin kishiya. Rai ɓace ya ce, mahaukatan cikinsu ba, masu hankalin cikinsu dama shiryawa abin suke, bayan sun shirya sun san ana iya yi musu, kuma sai su rayu da shiri irin na yadda za su wakanar da zamantakewa ita a ilmance ba a jahilce ba. Ita haka ta ga mahaifiyarta na yi, hauka dai hauka, komai a gabansu take zuba.